Kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Le Flambeau, inda a shafin da ta rawaito ɗaruruwan mutane ne suka taru a Ngaoundal a yayin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a bisa jagorancin Muhammadu Sani, shugaban hukumar yaƙin neman zaɓe, da kuma ƙarƙashin kulawar hukumar yaƙin neman zaɓen, wato ELECAM. Sai kuma jaridar Aminiya, a shafin nata ita ta rawaito ASUU ta bayar da wa'adin tsunduma yajin aiki a faɗin Najeriya. Za mu tsunduma yajin aiki na gargaɗi na makonni 2, inda daga nan zai rikide zuwa na sai baba ta gani. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 domin tsunduma yajin aiki, muddin idan ta ci gaba da sakaci kan wasu bukatu da take nema a biya. Jaridar DW Hausa nata shafin ta rawaito hukumomi a Gine sun sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasa. Sojin Gine Conakry sun sanar da 28 ga watan Disamba 2025 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Sai kuma jaridar Mali Point a shafin nata ita ta rawaito a ci gaba da aikin da suke yi na sa ido da kuma kare yankunan ƙasa, ɗaruruwan dakarun sojin ƙasar Mali FAMa sun yi nasarar daƙile wasu jiragen yaƙi mara matuƙi guda biyu da suka nufi filin jirgin saman Timbuktu a ranar Lahadi 28 ga watan Satumba 2025. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ita kuma ta rawaito Sudan ta fitar da kakkafar gargaɗi kan yiwuwar ambaliya mai tsanani saboda karuwar ruwan koguna. Tun farkon wannan watan, hukumomi sun bayyana cewa fiye da iyalai 21,000 a Sudan sun fuskanci ambaliyar ruwa da ruwan sama mai ƙarfi a jihohi 11 tun daga watan Yuni. Jaridar Leadership Hausa na da shafin ta rawaito dole Arewa ta yi magana da murya ɗaya kan tsaro da tattalin arziki, in ji gwamnan Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya buƙaci jihohin Arewa 19 da su tsaya da kafarsu, su jajirce su yi magana da murya ɗaya kan harkokin tsaro da tattalin arziki. Jaridar RFI Hausa na da shafin ita ta rawaito gwamnatin Najeriya ta shiga tsakani a takaddamar matatar Dangote da PENGASSAN. Gwamnatin Najeriya na fafutukar sasanta rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙungiyar manyan ma'aikatan mai da iskar gas a Najeriya da kuma matatar Dangote bayan da PENGASSAN ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a wani mataki na rashin amincewa da korar ma'aikata da matatar ta yi a makon jiya. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ta rawaito Nijar ta ce dole Faransa ta ɗauki alhakin laifukan da ta yi mata tun daga shekarar 1899. Prime Minister Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine a jawabinsa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Faransa da haddasa rashin zaman lafiya a ƙasashen Sahel, inda take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda tare da tunzura rikici a ƙasarsa da maƙotanta. Jaridar Bamako a nata shafin ta rawaito ministan shari'a na ƙasar Mali ya karɓi jakadan Rasha bayan janyewar ƙungiyar AES daga yarjejeniyar Rome. Ministan shari'a da kare haƙƙin bil'adama Mr. Mamudu Kasoge ya karɓi bakoncin mai girma Igor Gromyko, jakadan tarayyar Rasha a Mali, mai ɗauke da sakonnin hukumomin Rasha biyo bayan matakin da ƙasashen kawancin AES Sahel suka ɗauka na ficewa daga yarjejeniyar Rome da ta kafa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ko CPI. Sai kuma jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito sabon shugaban Hamas Tahir Al-Nunu ya bayyana cewa Hamas ba za ta ajiye makamanta ba har sai an kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. A shirye suke su kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa tare da hukumar Falastinu. Sun yarda da tsagaita wuta na shekaru da yawa. Ba za su amince da mulkin mallaka da Isra'ila da Amurka suke neman kafawa ba. Za mu karkare da BBC Hausa a nata shafin ta rawaito cewa Netanyahu ya amince da tsare-tsaren Amurka na tsagaita wuta a Gaza, cewar Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Benjamin Netanyahu ya amince da tsare-tsarensa na tsagaita wuta a Gaza. Trump ya ce sun samu nasarar tsara yarjejeniyar ne bayan tattaunawa tsakanin Amurka da ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya.
Madalla, masu kallo, muna tare da Maimuna Abdullahi, kamar yadda kuka sani har kullum, 'yar jarida tashar Hausa Bakwai Tauraro Al'umma. Tare da ita za mu tafiyar da wannan zauren, insha Allahu. Za mu yi da waɗannan labaran filla-filla domin sanin da dai halin da waɗannan ƙasashen namu suke ciki, insha Allahu. Maimuna Abdullahi, barka da wannan lokaci.
Barka, Abdulaziz Garba. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin Mu Zagaye Duniya.
Madalla, za mu buɗe da jaridar Le Flambeau, inda tata jaridar ta rawaito ɗaruruwan mutane ne suka taru a Ngaoundal a yayin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Paul Biya a bisa jagorancin Muhammadu Sani, shugaban hukumar yaƙin neman zaɓe, kuma a ƙarƙashin kulawar hukumar yaƙin neman zaɓen, wato ELECAM. In kika duba, Maimuna Abdullahi, akwai sassa da yawa, ba ma iya Ngaoundal ba. Kamar da muka sani, hukumar zaɓe dai, jam'iyya mai mulki ta nan ƙasar, wato RDPC, ta gudanar da yaƙin neman zaɓe a wurare da yawa, kuma a ranar Asabar, kamar yadda muka sani, aka fara wannan yaƙin neman zaɓe. Bayan Ngaoundal, an yi a nan Douala, in ban manta ba, Yaoundé da sauransu, amma babu kuma kasancewar shi shugaban da yake ci, ko in ce shugaban wannan jam'iyya ta RDPC, wannan wato jam'iyya mai ci. Ya kike ganin wannan wato al'amari wanda har ila yau ake dai wato tambayan zukata, wala Allah ko bayan ya dawo, duk da dai baya ƙasa, ya abin zai kasance idan aka wato ainihin fuskanci dawowarsa da kuma tunkarar zaɓe mai zuwa ranar 12 ko, kamar yadda muka sani, ga watan Oktoba mai zuwa na wannan shekara? Ya kike ganin yanayin zaɓe ko yanayin yaƙin neman zaɓe na 'yan jam'iyyu a cikin wannan ƙasa?
To madalla, Abdulaziz Garba, mun san yadda yanayin zaɓe yake wakana nan ƙasar Kamaru, wanda a gaskiya kamar ni da zan ce tun da aka haife ni ban taɓa ganin irin hakan ba, domin tun da na kasance da tsohon shugaba da shugaba kaɗai ɗaya na gani tun da aka haife ni a ciki, ni ma dai har gashi nan na yi zuri'a ina cikinta, kuma ban taɓa ganin yanayin zaɓe kamar haka ba. To fatan mu dai a nan Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. To wannan dai yanayin yaƙin neman zaɓen da aka fara ranar Asabar na wannan wata Satumba 2025, mun ga yadda ya kasance. Muna gani yadda shugabannin jam'iyyu suke fitowa ko da yaushe, suke fitowa suke bayyana ma magoya bayan su farin cikin su da kuma suke alƙawura da dama. To amma har ila dai yau ba mu ga dai shugaba mai ci a halin yanzu ba, Paul Biya kenan, wanda ya kasance ya tafi wato Swiss, domin wasu sun ce domin wato ganin lafiyarsa da dai sauransu. Wasu kuma suna bayanin cewa ya je ganin 'yarsa ce tun lokacin da ta fito zancen batun da ta yi na cewa al'ummar ƙasar Kamaru kar su zaɓe shi, kasancewa shine ya jefa ƙasar Kamaru cikin ruɗani da sauransu. To ka gani, kafin dai ya tafi an yi bayanin cewa zai fito, akwai wasu jihohi a nan ƙasar Kamaru wanda da kanshi zai tattaki a zuwa wannan wajen wuraren ɗin domin yaƙin neman zaɓe.
Kamar yadda ya alkawari tun a farko.
Yawwa, kamar yadda ya alkawari, yake maganan cewa an daɗe a waɗannan jihohin da bai tafi wannan jihohin ba. To ka gani, har ila dai yau ranar Asabar aka fara, yau kwanaki nawa kenan da fara yaƙin neman zaɓe. Muna tsammani daga farawa za mu gan shi cewa ko kai, ina tsammanin shi zai fara buɗe yaƙin neman zaɓe, domin ba yadda za a yi a ce shugaba mai ci yana nan a ce an buɗe yaƙin neman zaɓe ba tare da shi an bayyana shi ba. To kaga ayoyin tambaya na da yawa a ciki. Don me sa wasu sun yi maganan cewa ya je ne domin zai ƙara ma wato lafiyarsa, da wanda zai ba shi damar tsayawa da kuma magana a gaban al'umma. Ka san yadda wasu da dama na nuna, domin idan muka gan da an je fareci ma ba a nuna yadda yake zama, ba a nuna yadda yake tafiya, sai dai kawai za a nuno shi gashi a zaune da dai sauransu. To ka gani abu ne da za a dole ne za a gyara kafin ya fito. To mu dai a nan ba abin da muke faɗa, Allah ya fitar mana da shi lafiya, domin al'umma kam kowa zuba musu ido ana jira ya fito. Mun gan da aka yi sauran ɗin dai, jam'iyyun duk an fiffito shugabanni. Mun ga na Bello Bouba Maigari, su Cabral Libii, Issa Tchiroma Bakary, ko ta ina dai kowa na ta iya nashi, amma har ila yau ba mu gan shi ba. Muna fatan Allah ya fitar mana da shi
lafiya. To Maimuna Abdullahi, me ya ce mahangarki game da wannan haɗakar na wannan jam'iyya ta Bello Bouba Maigari? In ka duba matsayin shi na tsohon Prime Minister ko, kuma gashi ya samu dai magoya baya, abin da dama wasu dama da yawa ma ba su zata ba.
Sosai.
Musamman ita wannan jam'iyya ta Univers ta Akere Muna. Kuma in ka duba bayan ita akwai kuma wata jam'iyya ta Ateke Gaston.
To, ya yake ganin dai yadda wannan al'amari zai kasance a wannan haɗakar, wanda dai jam'iyya mai mulki har ila yau gwamnati na sanya musu wato sanduna a taya ta yadda ba za su iya wato samun biyan buƙata lokacin zaɓe ba?
Eh to, ka gani, mun ga wasu manyan 'yan adawa, ko kuma mun ce gogaggun 'yan siyasa na ƙasar Kamaru da suke fitowa suke bayanin cewa babu yadda za a yi a ce an kawar da shugaba mai ci ba tare da an haɗa kai ba.
Haka ne.
Domin yanzu kaga waɗannan da za mu iya mu kira su wanda suka kasance suka yi ma shugaba mai ci hidima, Issa Tchiroma Bakary da shi kuma Bello Bouba Maigari, duk al'umma duniya sun san cewa sun yi ma shugaba wato hidima. Amma halin yanzu me suke buƙata? Ga su yanzu sun fito, su ne za su kara da shi, akan suke so su kayar da shi. A kasancewansu mutum ɗaya bai isa ya kayar da shi ba. She dai an ce an haɗa kan nan. Idan aka ce za a haɗa, aka haɗa kai, domin mun ga da dama, so da yawa shi Issa Tchiroma Bakary ya fito a koda shi yana kira ga shi Bello Bouba Maigari da ya fito da su haɗa kai domin ganin cewa sun kawar da shugaba mai ci. Shi babban ɗan adawa Maurice Kamto shi ma akan hakan, wanda kaga ko har ila yau ai bai kira, bai ce ma magoya bayansa ga waɗanda za ku zaɓa ba har ila yau. Don me yasa? Yayi maganan cewa waɗannan jigajigan arewacin ƙasar Kamaru guda biyu bai ga abin da suka yi ba, ba su haɗa kansu ba, kawunansu ba, wanda ake kira ko da yaushe ana da kira da su da manya biyun nan, Bello Bouba Maigari da kuma Issa Tchiroma, za su haɗa kawunansu. Kamto shi ma, Maurice Kamto zai zo ya haɗa, za su haɗa kai. Gashi yanzu kaga mun ga Yawa, an yi fatali har ila yau yana da magoya baya.
Duk da an yi fatali da takararsa.
To kaga wasu da dama zaka ga cewa wata za ta ce maka ai ina da katin zaɓe, amma kasancewa an cire ɗan wanda nake buƙata, ba zan je zaɓen ba. To amma yau da zai fito zai bayyana ma magoya bayansa, duk mai sona wanda yake bukatan canji, wanda yake ganin cewa ya gaji da shugabancin Paul Biya, ya kamata ya zaɓe ni ko kuma ya zaɓe wane, ba zai zaɓe ni ba da yake an cire, janye shi a suna, ya kamata ya zaɓi wane kaza daga cikin 'yan adawa, 'yan takarkarin nan. To ka gani har ila yau babu. To abu ne ka gani da za mu yi mu ce mai kamar wuya, domin shi kanshi har ila yau bai fito ya ce ma magoya bayansa ga waɗanda za ka zaɓa ba. To dai ba mu cire tsammani ba, domin me sa? Sai dai ranar 12 ga wannan wata ne za mu san cewa a halin da ake ciki ga wanda zai iya. Fatan mu Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin summa amin. Sanin kai ne dai mutane miliyan 8 ake jira ko
waɗanda za su kada ƙuri'a a ƙasar
a cikin al'umma miliyan 28 ko 27 da 'yan kai.
Fatan mu dai za su yi, domin a gaskiya idan muka duba muka gani da yawa 'yan abin nan, hukumar zaɓe suna ta kira a je a cire katin zaɓe, har ila yau ba cire ba. Sun yi amma su je su ɗauka, ba sa so su ɗauka, kuma suna buƙatan canji. To ta ya za ku buƙaci canji ba ku je kun zaɓi gwaninku ba? Dole ku je ku zaɓi gwani domin ganin kun samu canji. Ba za ku zauna da baki kuna ce ba ku buƙatan shi ba, ba kwa son shi ba. Idan ba ku zaɓe shi ba, dole shi, idan ba ku zaɓi gwaninku ba, shi zai sake kasancewa kan mulki, ko ba haka ba? To ya kamata dai a duba ga cewa a je a zaɓi, musamman a zama ɗan ƙasa.
Madalla Maimuna Abdullahi, za mu ci gaba da DW Hausa a shafin da ita ta ce hukumomi a Gini sun sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasa. Sojojin Guinea Conakry sun sanar da 28 ga watan Disamba 2025 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Kamar yadda muka sani, a kwanakin baya ne ko aka yi zaɓen raba gardama wannan ƙasa, kuma dama wannan zaɓen ne zai ba wa Mamadi Doumbouya damar wato sanya takara a zaɓen da za a yi na watan Disamba din a wannan ƙasa, ba zaɓen shugaban ƙasa na wato ainihin ranar 28 ga watan Disamba mai zuwa. To zaɓen da in kika duba na raba gardama, da yawa daga cikin waɗanda suka wato yi zaɓen, in kika duba sun amince ga wannan zaɓen na raba gardama, kuma an amince da shi ya sanya takara a zaɓen da za a yi na shugaban ƙasa. Kuma kada mu manta, har ila yau akwai dambarwar siyasan da yake tsakanin shi Mamadi Doumbouya da 'yan adawa, ko in ce jam'iyyu waɗanda mafi akasari fararen hula ne a wannan ƙasa ta Guinea Conakry. Me za ki faɗi akan wannan al'amari, Maimuna Abdullahi?
Eh to, saninmu ne dai zaɓen shugaban ƙasa da zai kasance a can ranar wato Disamba 2025, wanda zai sake ba ma shi shugaba damar tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa da dai sauransu. To ka gani abu ne da za mu iya mu ce Wanda dama ake bukatan kasancewa, domin wasu da dama suna nuna goyon bayan su gare shi domin tun lokacin da aka yi juyin mulki, wasu kuma suna nuna cewa a halin yanzu dai ba su bukatan shi. Dama haka ne, ba za taɓa haɗuwa a ce za a so mutum so ɗaya ba. To amma kaga wato matsalolin da ke faruwa a can ƙasar Gini da dama, an san abubuwan da yake faruwa ko kuma abin da bai cancanci a wannan ƙasar ɗin ba, wanda kuma mun ga cewa yadda ake take hakkin al'umma da dai sauransu, wanda hakan bai dace ba ga shugabanninmu na nahiyar Afirka, musamman ma wato shugabannin soji yadda suke yi, domin zaka ga da zaran shugaba ya hamɓarar da ko kuma an yi juyin mulki a wannan ƙasar, zaka ga cewa za ce an ba da wa'adin da za a mai da fararen hula mulki. To hakan bai taɓa yiwuwa. Zaka ga cewa sai sun yi tazarce, sai sun yi tazarce. Bayan an yi tazarce kuma, wanda zaka baya za a nemi yanda za a yi kwaskwarima ma wannan kundin tsarin mulki domin ganin cewa za a sabunta ko kuma za a tsawaita masa wa'adi akan wato wannan ragamar mulki. To kaga abubuwa ne da yake kawo tashin hankali a ƙasashe, wanda da dama shugabannin wato riƙon ƙwarya ba su ganewa. Ya kamata idan an yi juyin mulki a ƙasa, kamar da kuka za aka yi wato ƙayyade cewa za a mayar da fararen hula mulki, ya kamata a yi Kamar da ya Yawwa, zai mayar.
kamar yadda ya yi alkawari. alkawari. Yana shekaru 3.
To ka gani yanzu gashi wasu fiskokin da yake fitarwa wanda al'umma wasu ba sa lale marhabin da shi, wasu kuma sun yi lale, domin me yasa? Ba yadda za a yi, kamar da na yi magana farko, a haɗuwa ce za a ƙi ka ko kuma za a so ka. To ka gani abubuwa ne da yake tama al'umma ko kuma na ce ƙasa tashin hankali da kuma koma baya. Kasancewa yau idan aka fara zanga-zanga, me aka yi? Kaga an koma baya aka samu, domin ba yadda za a ce an yi zanga-zanga a ƙasa a ce an samu ci gaba, sai dai face koma baya. To mu dai fatan mu ma shugabanninmu su yi adalci, musamman sojoji waɗanda suke yin juyin mulki a ƙasashe, su ɗauki ragamar mulki su zauna a kai. Yanzu gashi zai ba shi damar sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban da za a iya zaɓe shi a matsayin shugaba. To ka gani abu ne da gaskiya bai ba da abin nan.
Me yake gani ya fi cancanta ya yi, Maimuna Abdullahi?
To yanzu ya kamata yanzu ya haɗa, yawwa, ƙungiyar fararen hula ya kamata kam a haɗa kai, domin me sa ka ga yadda suke yi kuma sai a ce su jam'iyyun siyasa sai a saka su a gefe, a ce wanda ba a bukatan su, wanda kuma hakan bai dace ba.
sasanta kawunan
Dole ne za a ce za a dama da su, mai rabo ya samu. Amma za ka ga cewa an saka su a gefe, a ce ba a bukatan su, su kuma a ce an fitar da wani tsarin da za a yi musu wanda bai dace ba, wanda bai zai ba su daman da su ma za su kasance ko kuma 'yan takara ko kuma wanda za su yi yanda za su yi zaɓen su a cikin yanayi
mai kyau ba. Kuma a rusa jam'iyyu ko kuma a ce za kafa sabbi.
Yawwa. To ka gani hakan bai dace ba, ana take hakkin wato jam'iyyun 'yan siyasa a ƙasashenmu na nahiyar Afirka.
To mu dai muna jira mu ga yadda zaɓen zai kaya ko, tunda zaɓen raba gardama ya ba shi dama. Za mu ci gaba da Leadership Hausa. A nata shafin ta ce, dole Arewa ta yi magana da murya ɗaya kan tsaro da tattalin arziki, in ji gwamnan Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya buƙaci jihohin Arewa 19 da su tsaya da kafarsu, su jajirce, su yi magana da murya ɗaya kan harkokin tsaro da tattalin arziki. Maimuna Abdullahi, ka duba ƙasashen Najeriya, musamman jihohi na Arewa da dama suna fuskantar ƙalubale. Wannan jiha ta Zamfara tana ɗaya daga ciki. Gwamna Lawal ya yi ƙoƙari shi ma na ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma ba karo na farko ba ne. Bayan shi a matsayin shi na gwamnan Zamfara, akwai jihohi da yawa, akwai wato gwamnoni da yawa da suka yi kira da su haɗa kai na yadda za a yi a yaƙi ta'addanci ko kuwa kawo ƙarshen tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya. To gashi ya sake kuma neman idan da zai yiwu. Maimuna Abdullahi, ya kike gani idan yau suka haɗa kawunan su waɗannan jihohi na arewacin tarayyar Najeriya domin yaƙi da ta'addanci da ko da yaushe yake kamari a cikin wannan ƙasa, ko kuma ƙoƙari na haɓaka tattalin arziki a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya? Ya kike gani idan abin ya kasance suka yi nasara na haɗa kawunan su waɗannan gwamnoni na yankin arewacin Najeriya?
To a gaskiya da farko zan fara jinjina ma gwamnan jihar Zamfara, domin a gaskiya muna ganin iya ƙoƙarin san da yake yi na ganin cewa ya samar ma jiharsa zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da ƙarshen kuma ta'addancin da ya addabi wannan wato jiha, ko kuma na ce arewacin wato ƙasar Najeriya. Idan muka duba muka gani, ƙasar Najeriya na tare da wato matsaloli da dama.
Wanda ba dai shi za mu tattauna kai ba mu duba ba, wanda matsalar tsaro ne a halin yanzu. To ka gani matsalar tsaro, yadda shi Dauda Lawal Dare ya fito a kodayaushe yana maganan cewa shi a kodayaushe ya buƙaci gwamnatoci da su ba shi dama ko kuma jami'an tsaro wanda za su je su yaƙi 'yan ta'adda a inda suke. To kaga har ila yau shiru, an kasa, aka ce a'a, ba za a ba da dama a hakan, wato kawai su je su yaƙi 'yan ta'adda ba. To Yawwa.
kaga ya buƙaci haɗin kai. Ko
To ka gani wannan shi sa a kodayaushe muke maganan cewa yanayin ta'addanci a ƙasar Najeriya ba ta'addanci kaɗai bane, wato su akwai hannun wato gwamnatoci ko kuma shugabannin ƙasashen mu, yadda ake gani shi sa ake ci gaba da ta'addanci a ƙasashe. Domin ba yadda za a ce gashi ya kasance gwamna ya fito ya magana cewa yana buƙatan agaji, yake buƙata ma al'ummarsa, amma har ila yau an kasa. Ina tsammani abu nan da ba na ɓata lokaci ba ne. Ina da ka yayi magana, ina ga kifta da bismillah za a ce masa ga abin da kake buƙata, amma har ila yau ana nan ana ta jujjuyawa. To gashi yanzu yana buƙatan haɗin kai ga sauran gwamnatoci domin ganin cewa an yaƙi wannan. To matsalar mu ɗaya nan, ni dai ina magana Allah ya sa su haɗa kawunan domin me shin ɗin ne, su amince da kiran da yake yi domin ganin cewa an magance wannan matsalolin.
ko su
Domin me yasa idan har bakin su ɗaya da sauran, babu yadda za a yi a ce an samu mafita ɗaya, shi kaɗai ba zai taɓa iyawa ba. Ya kamata a haɗa kai su amsa kiran da yake musu domin ganin an kawo ƙarshen abin. To amma idan har sun ƙi, ba zai iya ba, shi kaɗai ba zai taɓa iya ba. Muna jinjina masa gaskiya, muna ganin kuma iya ƙoƙarin da yake yi na kawo zaman lafiya a jiharsa, da kuma Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ɗora shi a kansu. Domin gaskiya a kodayaushe muna maganan cewa akwai hannun shugabanninmu a cikin ta'addancin da jami'an gwamnati a cikin ta'addancin da yake kasance a ƙasar Najeriya. Don ba yadda za a ce maka ranar tsaka za shigo a ce an kwashe maka 'yan anguwa guda, an yi garkuwa da su, sai ka ce kaji. To wannan kaga abubuwa ne da ba sa ɗaukan hankali. Da rana ko da daddare ba za a taɓa ce za a sace mutum ɗaya, za a yi garkuwa da mutum ɗaya, amma ba za a yi garkuwa da mutane 10, mutane 20 ko sama da hakan ba. Sai ka ce kaji, a ce kuma ana zaune ba a gano inda suke ba. Ya kamata gwamnatoci ko kuma na ce shugabanninmu musamman na Najeriya su san abin da suke yi, su san cewa kuma Allah sai ya kama su duk abin da suke yi akan wato talakawansu, domin talaka su suke zaɓe su a matsayin shugabanni. Da zaran kuma an zaɓe su sai su juya musu baya, su ne da wahala, a bar su da komai.
To madalla, za mu ci gaba da TRT Hausa shafin da ita ta ce Nijar ta ce dole Faransa ta ɗauki alhakin laifukan da ta yi mata tun daga shekarar 1899. Prime Minister Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine a jawabinsa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Faransa da haddasa rashin zaman lafiya a ƙasashen Sahel, inda take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda tare da tunzura rikici a ƙasarsa da maƙota. Maimuna Abdullahi, in kika duba wannan al'amari akwai sarƙaƙiya a ciki sosai, domin ba yau ake wannan zargi ba. Kafin ma shi Prime Minister, domin yana wakiltar Abdurrahman Tchiani ne ko a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, taron da aka yi wanda ya gabata karo na 80, ya ce Faransa ita tana taimakawa 'yan ta'adda ila yau, musamman ɓangaren ba su kuɗaɗe da kuma ba su horo na ƙin ƙarawa da kuma makamai da sauransu domin ci gaba da yi wa jamhuriyar Nijar zagon ƙasa koko wato abu mai kama da hakan, na yadda wato wannan ƙasa ba za ta samu moriya ba koko ci gaba ta ɓangaren wato tsaro da sauransu. Kuma gashi Janar Abdurrahman Tchiani shi ma ya bayyana cikin kwanan nan na cewa akwai waɗanda ya gano suna da hannu 100% akan ta'addanci da ake fuskanta, ko in ce rashin tsaro a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Me za ki faɗi akan wannan kira da yake yi, wanda ya ce tun shekarar 1899, Maimuna Abdullahi, wannan ƙasa ke cikin zulumi, kuma ita ƙasar Faransa ita ce ummul aba'isin abin da ake fuskanta a ƙasar jamhuriyar Nijar? Me za ki faɗi akan wannan zargi wanda ba karo na farko bane Nijar ke yi wa Faransa?
To kamar da kai bayani, ba karon farko bane ƙasar jamhuriyar Nijar take zargin ƙasar Faransa da hannu akan ta'addanci da rashin zaman lafiya a wannan musamman yankunan baki ɗaya Sahel.
Sahel.
To a gaskiya idan muka duba muka gani, shi ma Janar Abdurrahman Tchiani abin da za mu jinjina masa don ganin cewa shi ma yana iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya kawo zaman lafiya a ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙarshen ta'addanci a ƙasar.
To a farko, ko na ce kamar yadda da safe ka tashi da labarin cewa a halin da ake ciki dai ya fito ya bayyana cewa nan da ba da jimawa ba za a bayyana sunayen waɗanda suke da hannu a ta'addancin da wato yake, ina ji barista yayi ne ko?
Barista ne ya tashi da shi.
Yawwa. To ka gani yana da hannu, suna da hannu a ciki. To kaga abubuwa ne da yake da kyau wanda ake bukatan shugabanni su yi a kodayaushe, su dinga duba me ƙasar su, wata hali ƙasar take ciki. Amma abubuwan da shugabanni ba sa yi kenan, su wane ne masu hannaye a cikin wato al'amuran ƙasa da dai sauransu. To kaga abu ne da yake da kyau, ko da ƙasar makwabta ne, dole za ka bincika ka gani idan da hannaye a ciki da sauran. Musamman ƙasar Faransa kam, kowa ya san cewa a halin da ake tafiya nahiyar Afirka, ƙasar Faransa so take yi ta ga ƙasar Afirka ta koma baya, musamman ma inda ta san cewa akwai albarkatu a wannan ƙasashen ɗin. Dole ne za ta haddasa masifa.
Koko inda aka fatattake ta.
Yawwa, za ta haddasa masifa don ganin cewa ta kasa samun zaman lafiya. Idan har wannan ƙasar bata da zaman lafiya, zaka ga cewa ita kuma yanzu tana ɗaukan abin da take buƙata. Kowa ya san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da albarkatun ƙasa. Sarrafa su ne, yadda za su sarrafa ne ba su san yadda za su yi ba. Shi yasa har ila yau ake ganin cewa suna baya da dai sauransu. To amma ganin yadda yanzu ƙasar Faransa an kore su, an yi komai da sauran, da kuma ake ganin cewa ana ɗan samun zaman lafiya, musamman fannin tsaro. Kana ganin cewa yanzu ƙasar Faransa daɗi take mata? Ba za ta taɓa musu daɗi ba, kuma ba za ta, kuma da aka ce an kore su a wannan ƙasar, ba duka ba ne suka tafi. Komin yaya zaka ga cewa ko a cikin 'yan uwan da suka saura a nan, wanda suka yi alaƙa da su, suna iya yin zagon ƙasa domin ganin cewa ana kawo ma ƙasar cikas, musamman shi shugaban da yake kai, wanda ake ganin cewa shi ya hamɓarar da an hamɓarar da shugaba, zaɓaɓɓen shugaba da dai sauransu. Ka gani abu ne da za a iya koma mai zargin zai iya kasance gaskiya na ƙasar Faransa, domin ƙasar Faransa ba ta da daɗi duk inda ta kasance. Kowa ya riga ya san cewa ga abin da take so, ba ta son kuma ganin ci gaban nahiyar Afirka, domin tana so a koda yaushe Afirka na zuwa, ƙasashen mu na Afirka na zuwa roƙonsu tambaya, kamar a koda yaushe dai ana buƙatan taimako da kuma basussuka, domin a koda yaushe ana shelan wannan a duniya cewa ƙasa kaza ta ɗauki bashi ta kasa mayarwa har ila yau.
Lamin Zainu ma ya faɗa, Ya ce ya zargi duk Faransa da wannan.
yaushe.
Tana hana wasu wato zuba jari a cikin wannan ƙasa da su Bankin Duniya, IMF da sauransu.
To ka gani, yanzu idan an ce an je an roƙe su basussuka, ba za su bayar ba, domin me za su buƙaci cewa za su magance.
Ɓangaren tsaro, tattalin arziki, dai ba sa son ci gaba.
Yawwa, to ka gani zargi kam wannan kam zai iya do hakan ne ma, ba wai abu ba, musamman ma da ake suke ta ko da yaushe suke bukatan shi Abdurrahman Tchiani ya kasance ya sake wato zaɓaɓɓen shugaba Muhammad Bazoum wanda yake a kulle tun lokacin da aka hamɓarar da shi.
To Maimuna, yake gani idan yau alal misali ya aikata wato garambawul ga jami'an tsaronsa domin wato ƙara kuma inganta sha'anin tsaro a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar?
Eh to, Da hakan zai yiwu kam, ina ji zai iya samu ɗan zaman lafiya.
Idan hakan ya yiwu?
To kaga Abdurrahman Tchiani kuma ni nake gani duk aikin da yake yana aiki ne da hankali, ya san abin da yake. Ina ga wannan ma zai zo wanda zai yi gyara akan wato jami'an tsaronsa domin ganin cewa an samu ci gaba a wannan fannin ɗin.
Jaridar Bamako za mu ci gaba da ita, ta ce ministan shari'a na ƙasar Mali ya karɓi jakadan Rasha bayan janyewar ƙungiyar AES daga yarjejeniyar Rome. Ministan shari'a da kare haƙƙin bil'adama Mr. Mamudu Kasoge ya karɓi bakoncin mai girma Igor Gromyko, jakadan tarayyar Rasha a Mali, mai ɗauke da sakonnin hukumomin Rasha, biyo bayan matakin da ƙasashen kawancen AES Sahel suka ɗauka na ficewa daga yarjejeniyar Rome da ta kafa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa, ICC ko CPI. Maimuna Abdullahi, me zaki iya cewa kan wannan ganawar tasu? Kada mu manta Rasha dai bata daga cikin wannan, amma dai jakadan Rashan dai a ganawar da ya yi da ministan shari'a na ƙasar Mali ya jaddada cewa Rasha tana nan tare da su 100% duk wani matakin da za su ɗauka. Kuma Rashin ba mamaki ta yi hakan ne, ta nemi ganawa da ministan shari'a na ƙasar Mali ne ba don komai ba, saboda ita ma ƙasar Rashin ba ta nan mamba Wannan kotu ta ICC ko hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa. Ya kike ganin wannan ganawar tasu? Kina gani akwai alamun wato ka iya haifar da ci gaba wajen wato cika burinsu ko kuma biyan buƙata na kafa wannan kotu da za ta taimaka musu tsakaninsu su uku, wannan ƙasa Mali, Nijar da Burkina Faso? Bayan wannan kotu akwai kuma ko ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, wanda duk al'amari ne na inganta tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku. Wani tsokaci zaki akan wannan ganawar waɗannan jami'o'in diplomasiya guda biyu?
Wannan ganawar gaskiya ganawa ce da nake ganin da zai haifar da ɗa mai ido, domin waɗannan musamman shugabanni guda uku na yankin Sahel, wanda a gaskiya ba sa zaman taron shan shayi kamar yadda muke ganin wasu tarukan da ake yi, da yaushe idan an yi taron ɗin ba ma ganin abin da suke ɗauka, matakan da suke ɗauka, domin ko kuma za su ɗauki matakan amma ba su aiki da su. To amma waɗannan shugabanni guda uku a gaskiya abin a jinjina musu ne, idan suka yi magana suna cika wannan wato ana ganin sakamakon da suke ɗauka a kai.
ana ganin sakamako
To ka gani musamman yanzu wannan na Rasha wanda suka wato suke ganawa, wanda kuma suka kasance ba sa cikin kotun ICC. To ka gani akwai alaƙa wanda ko kuma ana gani akwai tafiya wanda za a samu wato sakamako mai kyau. Domin me sa? Muna ganin manufofinsu da kuma wato aniyarsu da suke yi na ganin samun sun ci gaba, ganin cewa ba su ƙasashen nahiyar Afirka kar su dogara da ƙasashen Turawa, wanda suke ganin cewa su ma a halin yanzu za su kafa kotu wanda shi ma zai ba su dama, da suke ganin cewa kotun ICC, kowa ya san yadda suke amfani da kotun ICC, wanda ba su hukunta, ba su abin da ya kamata su yi. Dole ne a ce waɗannan shugabanni guda uku sun fice daga wannan kotun, domin ganin cewa su sun kasance mutane ne wanda suke da gaskiya da kuma amana. Ba za a ce 100% ba, amma suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun kare al'ummansu, sun kare kuma mutuncin ƙasarsu, domin babu abin da ya fi mutunci. Kana ganin sauran ƙasashen nahiyar Afirka da suke tafiya a kodayaushe bara ma ƙasashen nahiyar Turai da dai sauransu. To kaga su sun ce ba da su za a yi wannan ba, wanda a halin yanzu suke neman cewa za su kafa nasu kotu da kuma wato na kare haƙƙin bil'adama dai da sauransu, wanda ba za su buƙaci sai sun tsallaka sun tafi wasu wato ƙasashen Turai ba. To kaga abu ne mai kyau wanda muke kira da ƙasa da shugabanninmu na Afirka baki ɗaya, ya kamata su bi sawun waɗannan shugabannin. To wannan ganawar da kuma nake ganin da jami'an diflomasiyan nan suke yi, ina ganin ganawa ne da zai haifar mana da ɗa mai ido, wanda za mu yi alfahari da su, domin dukkanin 'yan Afirka duk abin da suka saka a gaba idan na alheri ne muna alfahari da shi dukkaninmu. Abu ne da nake ganin cewa zai haifar da
Amurka, China da kuma wasu ƙasashe da yawa ba sa su, Isra'ila da sauransu, ba sa nan mamba, sanin kanki ne, a wannan kotu ta ICC. Maimuna Abdullahi, idan ka duba, wasu na hasashe suna ganin kamar ficewar waɗannan ƙasashe uku sun fita ne ba don komai ba saboda wai don gudun kada wannan kotu ta hukunta su akan watakila abubuwan da suke aikatawa. Ban san me suke aikatawa ba dai yadda wasu suke nasu
Eh to, wasu suna ganin haka, kasancewa kamar da kace baka san me suke aikatawa ba. Na farko ka san cewa sun yi juyin mulki kafin su hau, to amma dai ban ga cewa
kotun hukunta manyan laifuka baya daga cikin ka'idoji, domin masu kisan kare dangi.
Yawa, kare dangi. To amma kaga cewa tun da aka yi dai waɗannan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen, ba a ce an zubar da jini wanda zai kai da za a hukunta su a kotun manyan hukunta manyan. To ka gani wannan faɗa ne na al'umma kaɗai, kowa dama zai faɗi abin da zai faɗa. Domin me yasa? Mun ga cewa an samu zaman lafiya, musamman kamar Mali. Ƙasar Mali, waye bai san ƙasar Mali a lokacin a shekarun baya ba, yadda aka kasance a kodayaushe ƙasar Mali al'umma ba sa da zaman lafiya, ba sa fita, ba a komai. Domin me yasa? Ta'addanci da sauransu. To ka gani ba abin da zai haifar da ɗa mai ido. Mun ga yadda Benjamin Netanyahu ya kasance a ƙasar Isra'ila, me kotun ICC ta aikata? Me ta yi masa?
Kuma
ba abin da ta yi. An kai sammaci an yi kuma har ila yau ba abin da muka ji na Isra'ila, Firaministan ƙasar Isra'ila. To ka gani dole ne a ce sun janye, babu wani cewa wai suna ana ganin domin za a iya ce za a hukunta su. Me suka yin da za a hukunta su?
Shine.
Ba abin da suka yi ban da gyaran da suke yi, suna iya ƙoƙarin su, domin dukkanin shugabanninmu kowa na cin irin ya nashi. To amma mu muna ganin ƙoƙarin da suke yi gaskiya.
To, za mu ci gaba da Hausa Bakwai. Shafin ta ce sabon shugaban Hamas Tahir Al-Nunu ya bayyana cewa Hamas ba za ta ajiye makamanta ba har sai an kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta. A shirye suke su kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa tare da hukumar Falasɗinu. Sun yarda da tsagaita wuta na shekaru da yawa. Ba za su amince da mulkin mallaka da Isra'ila da Amurka suke neman kafawa ba. Maimuna Abdullahi, wannan ya zo daidai da lokaci, ko in ce biyo bayan shi wannan shugaban ƙasar Palestine Mahmud Abbas, wanda shi ma ya yi jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ko a taron da aka yi karo na 80, wanda ko da yake dai a ta na'urar bidiyo ya yi wannan wato nashi tsokacin, duk da yake Amurka ita ta hana shi biza na zuwa wannan ƙasa. A bayani sai kika duba, shugaban wannan ƙasa ta Palestine Mahmud Abbas ya bayyana cewa za a yi duk iya ƙoƙari na ganin cewa hukumomin Palestine sun ƙwace makamai daga hannun ƙungiyar Hamas, kuma Hamas ba za ta taka muhimmiyar rawa a wato gwamnatin ko in ce mulkin wannan ƙasa ta Palestine ba. Yau gashi kuma saɓani haka, ko in ce akasin haka, wannan shugaban Hamas yake bayyanawa, Tahir Al-Nunu, yake cewa ba za su ajiye makamai ba muddin idan har wato wannan ƙasa ta Palestine ba ta riga da ta zama wato ƙasa mai cin gashin kanta ba. Ya kike ganin wannan dambarwar siyasan da ke tsakanin waɗannan shugabanni guda biyu, ko in ce yaƙin da har ila yau ke ci gaba da kunno kai tsakanin Isra'ila da zirin Gaza?
To a gaskiya fitowansa wato shugaban Hamas Tahir Al-Nur, ni kan gaskiya ya yi mini daidai. Ya kamata a kodayaushe dama su dinga fitowa hakan, nuna ma wato musamman ƙasar Isra'ila ɗan yatsa da dai sauran duniya wanda ba sa goyon bayan su, nuna musu ɗan yatsa cewa su ma suna iya magana, suna iya buga hannu akan teburi, domin a kodayaushe sanyin da suke yi shi yake kai ga ake hawa kansu, ake musu abin da ake buƙata. To amma a kodayaushe da suna nuna ƙwazo, suna nuna cewa su ma suna buga hannu akan teburi, abin da muke buƙata dole ne za a ba su, a ce an 'yantar da, an ba su cewa ƙasar a mayar da shi a matsayin wato cin ƙasa na cin wato mai cin gashin kanta. To amma a har ila yau a ce ba a bata wato bata kasance ƙasarta ba, me suke buƙata? Ajiye makamai. Ta ya za a iya ajiye makamai? Babu yadda za a iya su ajiye makamai. Ya kamata su ma su tsaya su nuna musu cewa muna buƙatar mu ma a mayar mana da ƙasar mu, amma yadda mana da ƙasar mu, mu kasance mu ma muna alfahari da shi, muna ko abin da muka ga dama, ba sai abin da kuka yi ba. To ka gani, da hakan suka yi ko tuntuni, ina tsammani da wasu ƙasashen da suke goyon bayan su, su ma suna fitowa a kodayaushe, ana fitowa har za a samu mafita. Har ila yau an yi magana, mun ga ƙasashen duniya da dama da suka fito suka yi magana. An yi taro, taruka nawa aka yi, karo na nawa aka yi kwanakin baya, 80 aka yi, duk domin ganin har an kawo ƙarshen wannan matsalolin da ke wannan ƙasashen guda biyu, amma har ila yau an kasa samu. To gaskiya fitowansa, fitowan da ya yi, ni kan na ga cewa ya yi daidai, kuma muna buƙatan cewa a mayar musu da ƙasarsu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, domin a gaskiya ba kodayaushe ba su kasance cewa a ƙarƙashin wasu ba. A kodayaushe sai an ce musu ko kuma sai ai abin da aka yi da su ba, bai dace ba. Muna fatan cewa kuma za a bi al'umma, ko kuma na ce wasu masu faɗa aji za su fito su goyi bayan haka da ganin cewa an mayar musu da ƙasa a matsayin ƙasa mai cin gashin.
Me za ki iya cewa game da ganawar da aka yi a yammacin jiya tsakanin shugaba Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Maimuna Abdullahi? Ganawa fadar White House. Ina ga ganawa ce ta huɗu biyo bayan dawowan da shugaban Amurka ya yi fadar White House. Kuma wannan ganawar, shugaba Donald Trump ya jaddada cewa lallai yarjejeniyar da aka wato kulla na yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, shugaban Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da wannan yarjejeniya. Ga duka alamu wannan ne kusan ƙarshe na wannan yaƙi, za a kawo wato mafita a kai, kuma shi ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince ga hakan yayin wannan ganawar tasu. Wani irin al'amari ke gani? Wasu na gani ko wala Allah wani zagon ƙasa ne, ba lallai ne hakan ya tabbata ba, kamar yadda suke wato tun kira, domin kada mu manta ba karo na farko ba ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump Yake tabbatar ga hakan?
sosai Ka san shi Kan shi shugaban ƙasar Amurka ya kasance munafuki, domin a gaskiya shi ma ai ya buƙaci wannan ƙasar Falestinu domin ganin cewa an buɗe gurin yawon buɗe ido, shaƙatawa da dai sauransu yadda ya so a tun farko, wanda al'umma sun ga cewa sun san sun yi tunanin cewa idan ya hau kan ragamar mulki zai kawo ƙarshen yaƙi a wannan ƙasashen guda biyu. To amma daga baya muka ga harsashen shi na cewa shi ma akwai abin da yake hange a Hamas. To ka gani, duk wannan zaman da suka yi, ko kuma na ce tattaunawan da aka yi, ni ina ganin cewa zagon ƙasa ne, ko kuma dai sun faɗa ne dai kawai. Mu dai muna buƙatan sai idan har hakan ya faru, nan ne za mu san cewa eh, abin da suka zauna suka tattauna ya haifar da ɗa mai ido. Zai iya wala Allah halin da ake ciki ba za su ajiye makamai ba, ko ba za su mayar musu da abin da suke buƙata ba. Gaskiya mu dai sai mun gani kawai.
To janye sojoji a Isra'ila, Maimuna Abdullahi, janye sojoji a zirin Gaza, sojojin Isra'ila da kuma wato waɗannan fursunonin da aka kama na Isra'ila a can zirin Gaza, kina ganin yin hakan, wannan yarjejeniya idan aka kulla, domin yana ɗaya daga cikin ajandar su, ko in ce tattaunawa da suka yi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da Donald Trump, kina ganin idan hakan ya tabbata, domin shi Mahmud Abbas ma ya yi wannan kira, shugaban wannan wato ƙasa ta Palestine, a Majalisar Ɗinkin Duniya, idan hakan ya tabbata, Maimuna Abdullahi, ana iya samun sawaba ko kuma ƙarshen wannan yaƙi?
Eh, za a iya samu sawaba, kasancewa kasan dama ba yadda za a ce muna tashin hankali da ku a halin yanzu a ce ga abin da muka buƙata har ila yau, domin zaka ga cewa idan muka duba muka gani Palestino yadda suka yi a farko, ai akwai wasu da kan da aka mayar da wato ƙasar Isra'ila fursunoninsu, amma su kuma abin da suka buƙata ai ba su mayar musu ba. To ka gani yanzu za a iya kila wala Allah yanzu da yake abin al'umma ko kuma na ce duniya duk sun gaji da zancen yaƙin din, idan aka yi hakan nan za a iya samu mafita da kuma zaman lafiya a waɗannan ƙasashen biyu.
Al'umma biyu kuma ƙasashe guda biyu. Idan ya zamana hakan ya kasance, Maimuna Abdullahi, kina ganin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi alfahari ga hakan?
Eh to, kamar da za ta iya ta yi alfahari, kamar da kuma ba za ta iya ta yi alfahari da hakan ba. Kai ma ka san yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma yadda take dai, gashi nan sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba.
To madalla, Maimuna Abdullahi, ƙarshen tattaunawar tamu kenan. Maimuna Abdullahi, godiya ta musamman ga ɗakin watsa shirye-shirye, Adamu Sadu injiniya, inda ni Abdulaziz Garba da na gabatar da wannan shirin ƙarƙashin jagoranci babban mai gida Malam Abdullahi Sadu da mai kula da 'yan jaridu a tashar Hausa Bakwai Malam Zakari Sadu, muke ce da ku ku huta lafiya a gidajen ku, sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.